Haƙuri ne ya kai su wannan matsayin, don haka ke ma ki kamanta sai ki zauna lafiya.
Insha Allah zan yi abin da kika faɗa in Allah ya yarda.
Shikenan, Allah ya miki albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya. Alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Maza ki tafi gida.
To, ina godiya fa.
Gaskiya ina ganin wannan abin da kake ƙoƙarin yi bai kamata ba. Saboda dududu auren naka yaushe aka yi shi? Balantana ka ce yanzu ka ƙara aure.
Nura kenan. To ai shi aure da kake ganin sa ba wai lokaci yake ɗauka ko a ce wai sai ka kai wani lokaci ka daɗe sannan za ka ƙara ba. Kuma ina gaya maka har kullum babban kuskure ne ga ɗa namiji ya zauna da mace ɗaya. Domin ba a shi ba ma zai iya gane ma ta yaya ma ake son sa ba. Sai ka yi biyu ko uku ko huɗu. Ko da yake na fa tuna kai har yanzu ba ka ma shigo daga ciki ba. Barantana ka gane karatun ko ka ma san wace tambaya ce har a ce ma za a nemi ansa a wajenka.
Kaga babu wani karatu da ba zan iya fahimta ba, musamman wannan karatun da kake ƙoƙarin ka yi min. Na fahimci abin da kake son ka faɗa min.
Ka fahimta?
Ƙwarai ma kuwa.
To ai duk kauce-kaucen ka bari in gaya maka wani abu. Ita da dukkanin jama'a da suka san mu ni da kai sun san da hannunka a cikin wannan aure da zan yi.
Eh?
Wallahi kuwa.
Kana nufin ta san da cewa da hannuna? Kaga ni fa ba za ka zo rana tsakiya ka zuba min mutunci a gurinta ba. Gaskiya ba zan yadda ba.
Me magana zubar da mutunci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa cewa idan kana so ka gane mutum ka kalli abokansa. Saboda haka kuma kai tunda ka kai auren nan kowa ya gane so kake sai na dan matsa sannan kai ma ka shigo.
A'a, ni ina ganin cewar ka nemi wani wanda zai taya ka hidima bikin nan, sannan kuma ba zan ƙara zuwa gidanka ba har sai an wannan bikin.
Kaga bari in gaya ma Nura, ko ka zo a yi da kai ko kar ka zo a yi da kai, wallahi da hannunka a cikin wannan abu. Kuma kai za ka ɗauko amarya ka kawo min ita.
Gaskiya ina jin ka nemi wani wanda zai raka ka wurin ɗaura aure.
Ai an gama. Ai an riga an gama. Aure ai an riga an yi an gama insha Allah. Yeah. Shi kina
Umaira, dama ke ce amarya a gurin mijina?
Sunana Aisha, laƙabina ne Humaira, amma tun da ke ƙawata ce, za ki iya faɗa.
Ƙawa. Ko da yake duk mutumin da ya turjiyo maganar mijin shi babu abin da ba zai gani ba, dole kullum ya riƙa ganin sauyi iri-iri.
Gaskiya ne.
Ba wannan ne a gabana ba. Dakata ka fahimce ni cewa kwanan ɗan adam ba sa wuce rabansa. Kuma batun zaman aure kowacce ce da karatunta. Kuma kowacce ce da halinta za ta zauna.
Haba ƙawata, mijina ai mijinmu ne. Don haka ki kwantar da hankalinki kar ki damu. Zo mu je raka ka zuwa waje ko?
Auke ba ki za a yi rakiya?
Ni ban ɗauke ki a matsayin kishiyata ba. Amma na sani damuwar da nake cikinta a gidan nan, ke ma kina dab da shiganta. Matuƙar Nasir bai canza ba.
Kamar ya ban gane ba.
Nasir mijinmu ne, baya son haihuwa. Kin ga cikin da yake jikina shine sanadiyar damuwa ta a cikin gidan nan.
Baya son haihuwa kuma.
Ƙwarai kuwa, don shi ne ya umarce ni in dinga shan ƙwayoyi na hana haihuwa. Ni kuma ban sha ba, har cikin ya fito. Ya tsane ni, ya kuma tsane abin da yake cikin cikina.
Tarƙa shi. A'a, wannan fa ana yin ta. Wani ga kuɗi ba 'ya'ya, wani ga kuɗi ga 'ya'ya, wani kuma babu kuɗin babu 'ya'yan, wani kuma yana son haihuwar, yau kuma gashi wani kwata-kwata ma baya son ta.
Duk mutumin da ya guji kyautar Allah, Wata rana a gurin Allah zai neme ta.
Gaskiya ne, Allah ya shirye shi.
Amin, wannan ita ce addu'a.
A haƙiƙa tun da bata ɗauke ni a matsayin kishiyarta ba, ni ma bai kamata na ɗauke ta a matsayin kishiya ba. Wannan kuma dalilin da ta bayyana mini wani ɓoyayyen sirri ne a gare ni. Ya zama dole ne ma na riƙe ta hannu biyu, ko ma sami ya ko mijinmu daga halin da yake neman dawwama a cikin shi. Allah ya mana magani.
Allah Nasir, ka ban mamaki. Yanzu a ce akan abu kalilan ka samu ka rufe yaron nan da duka? Ko da ke ba abun mamaki ba ne. Idan da kana da yara da ba kai wa yaro na haka ba, Allah Nasir. Ba kai mun adalci ba. Maganar gaskiya ba kai mun adalci ba.
Haba Alhaji Bala, haba Alhaji Bala. Yaya yaro zai ɗau ƙusa ya zo ya samu mota ta duk ya biya karce min ita, kuma dan na hukunta shi sai ka shigo ba sallama ba gaisuwa kawai kawun da faɗa. Haba.
Haba Allah Nasir. Motar banza, motar wofi? Nawa take motar? Kai mun kuɗin ta in biya. Motoci nawa ne a gidanka? Ba abun mamaki ba ne, na san za a yi haka. Ai idan da a ce kana da yara 'yan cigwi-cigwi a gabanka, da ba za ka yi mun haka ba. Tunda ka san darajansu, amma yanzu ba ka san darajarsu ba. Sai dai ka tara mota, ka tara 'yan fada suna bin ka suna maka ihun a da lafiya. Ba ka san darajarsu ba. Idan da ka haihu da ba ka yi ɗana haka ba Allah Nasir.
To shikenan. Shikenan. Naji, ka yi haƙuri, ni ban ma san cewa ɗanka ba ne. Da na san ɗanka ne sai in maka magana sai ka yi mai hukuncin da za ka yi masa. Amma Allah da ba za a ƙara ba, ka yi haƙuri.
Dama na san haka za ka faɗa. Ai idan kuka yi wa mutum abu tun da ba ku san darajar yara ba sai ku ce a yi haƙuri. Ba haka rayuwa take ba. Yaro da kake gani na kowa ne a rayuwa. Idan yau ka haifa wani zai iya morarsa gobe. Shi yasa amfanin haihuwar kenan. Allah Nasir, ya kamata ka yi wa kanka faɗa. Ka haihu. Ka san me duniya take tafi. Wannan tarin dukiyar da kai aikin banza ce. Tunda baka da magaji. Idan ka mutu matarka ta auri wani haka za a ci dukiyarka banza, ka tashi hoho loƙo. Allah Nasir, ka ban mamaki wallahi. Ka yi ƙoƙari ka haihu. Haba.
A'a, ya Nasir, lafiya na ka dawo jikinka da a sanye bayan ka fita kana cikin walwala da farin ciki?
A wannan maƙocin namu ne Alhaji Bala ya zo yake ta gaya magana saboda laifin da ɗansa ya min dan na hukunta shi. Yake buɗe baki yake mun gori akan haihuwa, wai dan ban haihu ba ne ni ban san darajar ɗa ba, shi yasa ne wa ɗansa irin wannan abubuwa. Gorin haihuwa ba baki ji ta inda ya shiga ta bata ne yake fita ba.
Gorin haihuwa kuma? Ai Allah ne yake ba da haihuwa, bai kamata ya maka gori ba. Kaga ka cire tunanin wannan abun a ranka. Allah shine mai komai. Kar ka damu, kana cikin farin ciki zai zo ya bata maka tunani.
Gaskiya ne. Ba komai. Ba komai. Na gode.
Ko kai fa ka tashi mu je ka ci abinci, na shirya maka.
Wayar kin gama abincin ne?
Eh, har na gama tun ɗazu na gama na.
A to mu je.
Intisar, ina so za mu yi magana da ke.
Alhaji, ina jin ka. Kunne yake ji, baki kuma shi zai baka amsa.
Wato ya kamata ki fahimce ni, ki kuma gane cewar ni na yi nadama akan abin da na yi miki. Kuma ni ba na ganin laifinki daga dukkanin irin mataki ko hukuncin da kika ɗauka a kaina. Duk hukuncin da kika ɗauka a kaina daidai da ke ne kuma ya dace. To amma bayan dogon nazari da na yi, natsuwa ta zo min, na gane ina cikin kuskure. Don Allah ki yafe mini, ki yi haƙuri.
Ka san shi ƙaramin rauni, shi idan ya warke, za ka ga tabansa ya goge da wuri. Shi ko gyambo ko ya warke, tabansa baya gogewa, Alhaji.
Wato Intisar, ya kamata ki gane cewar muna yi wa juna laifi kuma muna yafewa junanmu laifi a lokacin da mutum ya buƙaci a yafe masa. Ina neman ki yafe min laifin da na yi miki, ki ma ɗauka cewar wannan abin ya wuce har abada.
Wannan a zuciyarka ne, kuma kana da ikon faɗan duk abin da ka ga dama. Don haka ni ban san dalilin da ya sa ka dawo son abin da ka tsana ba, ko kuma abin da kake son mutuwarsa a baya ba. Yanzu kuma ka dawo kana son ya rayu.
Wato kawai dai ni abin da ke so da ke, ki dai yi haƙuri mu manta da wannan abu. Kuma ki sani in ba mu yafe wa kanmu ba to ya za mu yi? Ki yi haƙuri don Allah don Annabi.
Haka ne, amma ba laifin zaluncin ɗan uwanka ba. Ubangiji baya yafe laifin wani, sai dai idan shi mutumin ya yafe maka.
Wannan dalilin ne ya sa na ga ya kamata in zo in nemi afuwarki.
Alhaji, ba zan taɓa yafe maka ba. Wallahi ba zan yafe maka ba. Kuma wannan yaron idan ya zo duniya sai na faɗa masa abin da kake ƙoƙarin aikatawa a kansa. Wawa wanda bai san ciwon kansa ba.
Wawa? To waye wawan?
Ga ka nan wawa, daƙiƙi, jahili in ba jahili ba. Abin da kake aikata mai ilimi ai ba zai aikata ba.
Ni zaki?
Wayyo Allah cikina. Alhaji ka cuce ni. Wayyo Allah cikina. Wayyo. Wayyo Allah cikina.
Na?
Wayyo.
Intisar. Intisar. Intisar.
Wayyo.
Intisar. Me?
Wayyo cikina. Wayyo.
Intisar. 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 Intisar.
Wayyo Allah cikina.
Intisar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo.
Intisar. Intisar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Intisar.
Wayyo Allah cika cuce.
Intisar.
Wayyo. Wayyo Hajiya.
Intisar.
Hajiya.
Dan Allah kinga. Intisar.
Zan mutu. Wayyo.
Ina jin ka, doctor.
Alai Nasir, dukkan wani bincike da muka yi, mun riga mun yi bincike, sai dai kuma Allah ya janye abin da ta samu ta hanyar barewa ciki.
Kana nufin cikin ya zube? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna to doctor.
Ba wannan ne ma matsalar ba. Ka san yawan firgici da damuwa yana haifar wa mai juna biyu damuwa a cikin lamurinta. Kuma abin da nake so in gaya ma shine a binciken da muka yi, mahaifarta ta samu matsala. Saboda haka ina tunanin ba za kuma ta sake haihuwa ba.
Ba za ta ƙara haihuwa ba?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dokta, ka tabbatar da abin da kake faɗa?
Alai Nasir, dukan yawa binciken da za mu yi mun riga mun yi bincike, sai dai ka san ba za ka shiga cikin lamarin Ubangiji ba. Amma bincikenmu abin da ya nuna mana kenan.
Kai.
Ya mai jikin dai?
Ai jikinta alhamdulillah. Wallahi tana samun sauƙi sosai, don yanzu haka ma tana ciki tana ɗan bacci ne.
Allah sarki, to Allah ƙara lafiya.
Gashi dai sai yau Allah ya kawo ka. Sarkin fushi, yau ka huce ko?
Da ɗan saura dai, saura ƙiris.
To alhamdulillah, ai haka ake so. Kuma gashi ka yi sa'a cikin taimakon Allah yau amarya ce da girki.
Eh, gaskiya ne.
Tana gida bata fita ba. Ai shikenan ma ga ta nan. Alaikum. Nura. Lafiya ne?
A lafiya lau, lafiya lau. Ai Nasir.
Nura.
Humaira tsohuwar budurwata ce. Sannan mun yi magana aure da ita amma na fasa.
Kada yi ita ce Humairar da kake bani labari.
Ita ce Humairar. Sannan akwai dalilin da ya sa na ɓoye maka dukkan abubuwan da na ɓoye maka. Amma yanzu na gane cewa yanzu ne lokacin da ya kamata in sanar da kai.
Ina jin ka.
Kamar yadda na gaya maka tsohuwar budurwata ce. Sannan mun yi maganar aure da ita. Sai wani abokina ya zo ya bani shawarar cewa lalle ya kamata mu je asibiti. Saboda ya sha jin cewar ta sha zubar da ciki a gidansu. Da na ɗauke ta muka je asibiti, sai likita ya tabbatar min da cewar ta zubar da ciki bila adadin. Yawwa, to ina jin ka.
Abokina, ina so in baka shawara ne akan yarinyar nan Humaira.
To ina ji.
Duk da na ga kana ta faman yunƙurin kana so ka aure ta ne. Kuma Humaira ta zo asibitin nan an zubar mata da ciki a asibitin nan ya fa irga.
Ita kanta Humaira kake magana, wai ciki irin ciki na mace na ɗa?
Ƙwarai kuwa. Amma na san kana ta yunƙuri ne akan kana so ka aure ta. Ko da a ce za ka aure ta, to ina so in sanar ma da cewa ka san cewa ƙwayoyin haihuwar ta fa sun riga sun lalace gabaki ɗaya. Ba na tunanin ma nan gaba za ta iya haihuwa.
Ta zama juya kenan?
Ƙwarai kuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Haƙuri za ka yi.
Ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ne dalilin da yasa ta zama juya kuma ba za ta sake haihuwa ba har abada.
Amma Nura, magana gaskiya na aikata kuskure. Me dalilin ma da ya kai ni yin irin wannan abu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa da ni ne haka?
Gashi cikin da nake ganin na samu na wajen Intisar ya zube. Kuma likita ya bani tabbacin cewar ba za ta sake haihuwa ba. Ita kuma Humaira ashe ba doguwa ba ce, gurguwa ce. Ko da yake ni na jawa kaina, na yi wa Allah shishshigi a cikin lamuransa. Gashi yau na tsinci kaina cikin mata biyu amma yoyoyo. Ɗaya ni ne silar zamowar ta juya, ɗaya kuma rashin hankalina ne ya janyo min na aure ta. Kai!
Ya Nasir. Ya Nasir, lafiya? Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me ya same ka? Alhaji. Me ya same ka?
Ya Nasir. Lafiya?
Dan Allah dan Annabi kar ka mutu Alhaji, ka bar ni. Ki sauri ki kira waya mana, kina tsaye.
Na Dokta.
Nasir.
Intisar.
A ga suna zama kusa da kai ai.
Intisar, ki gaya wa mama ku yafe mini, musamman ma ke da ita. Kin dai ga abin da ya same ni. Wayyo Allah na.
Alhaji kenan. Ai duk mutumin da ya cutar da ɗan uwansa ɗan adam, to shi ma zai sani rayuwarsa tana cikin haɗari.
Kaga, a gaskiya Nasir ba zan iya ba. Ba zan zauna da masaki ba, zan iya jeban jaka ba, dole ka sake ni, sai ka sake ni, ba zan iya zama jiya.
Haba baiwa Allah. Sai ka ce ba musulma ba? Ba kya tunanin cewa kaddara ba ta fi ƙarfin kan kowa ba? Kuma Allah da ya sa masa ciwon zai iya ba shi lafiya? Ba kya tunanin haka baiwa Allah?
Dokta.
Nasir.
Ƙyale ta. Ai dama tsintacciyar mage ba ta mage. Kuma shi gwano ai baya jin warin jikinsa. Humaira, kar fa ki manta. Ni tawa ta yi kyau a kan taki. Humaira, idan da za a buɗe shafinki, babu wanda ba zai Allah wadarai da halinki ba. Humaira, ya kamata ki san cewar mun san cewar ba za ki taɓa haihuwa ba saboda irin daɗewar da kika yi kina zubar da ciki. Amma wannan bata hana in aure ki ya rufa miki asiri ba.
Nasir, ba ka da lafiya. Bai kamata ka dinga ɗaga wannan maganar ba. Ka yi haƙuri, Ubangiji Allah ya baka lafiya. Ka yi haƙuri. Idan kun gama, ku biyo ni, ina waje, ina son ganin ku.
Alhaji. Ina zuwa Alhaji.
A gaskiya fa ni ba zan iya ba. Saboda zama na a gidan nan ba shi da wani amfani ba sai ka sake ni.
Humaira, kada shi ɗan ya ruɗa ki. Ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin mijinki. Shi ne zaman lafiyarki kuma shi ne rufin asirinki.
Baka ji ba kenan. Allah sai ka bani kati na. Ba ta yanda za a zauna da masaki. Zauna zaman jiya ba zan iya bari ba, dole sai ka sake ni. Idan ba za ka sake ni ba, bari ma in fara tafiya in kwashe kayana. Saki dole sai ya biyo baya, ba zan iya ba.
Humaira, ko na sake ki, abin dai da kika aikata zai ci gaba da bibiyar ki ne. Ni ina baki shawara, zama a ɗakin mijinki Shi ne rufin asirinki, shi ne kuma darajarki.
Kaga ba zan iya ba. Idan ma ba za ka sake ni ba saki ya biyo bayana, bari ma in ji in kwashe ka.
Intisar,
Na'am Alhaji.
dan Allah, kada ki guje ni kamar yadda Humaira ta guje ni. Ki yi haƙuri don Allah, kar ki jefa min wani ciwon a kan wani, domin rabuwa da ke wani ciwo ne zai daɗa samu na fiye da wannan.
Alhaji, ni ba zan iya ba. Ni ma ka san ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba, yanzu haka za ki bar ni kenan? Za ki sake jefa min wani ciwon da ya fi wanda nake ciki a halin yanzu?
Alhaji, ni ba zan guje ka ba. Zan zauna da kai. Ai kai mijina ne, abokin rayuwata. Ba zan taɓa gudun ka ba. Ina tare da kai har abada. Kuma ƙaddara tana kan kowa, Alhaji. Kuma duk abubuwan da kai min na yafe maka duniya da lahira. Kai ma ai ba za ka dawo ma haka ba. Allah zai baka lafiya.
Na gode. Allah ya miki albarka.
Amin Alhaji.
Na gode Humaira.
Allah ya baka lafiya.
Na gode Intisar.
Kai ma Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Na gode. Na gode.
Shi ne ai. Babu komai wallahi. Ke dai ba wani abu ne ba ai. Ba komai, ba komai, na gode. Na gode, na gode, ba komai.
Ai shi yasa na ce da ita Intisar ɗin lallai ta yi ƙoƙari ta kula da mijinta yadda ya kamata.
Haka ne.
Dan bai kamata a ce larura ta same shi kuma ya ga wani abu wanda ba daidai ba a tare da ita tunda mijinta ne.
Haka ne. To ba komai. Ai ke ma ɗanki ne. Kamar yadda take ya a gurina.
Gaskiya ne.
Ba komai wallahi.
Gaskiya ne.
Kin san dai amincin nan nawa da ke ba na yau ba ne, ba na jiya ba ne.
Abin iyaye.
To ba komai wallahi.
To Ubangiji Allah ya ba da lafiya.
To amin, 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 na gode.
Allah ya ba da lafiya. Ni zan koma gida.
To shi kenan.
Yawwa.
Na gode.
To madalla.
Na gode, ba komai. Ba komai da Allah.
To.
A dai dan jajja mata dai dan kunnen dai tunda harka ta yaro. Wallahi. Na gode, Allah ya saka da alheri.